Yadda ake yin sallah. Malamai sun yi bayanin yadda ake wannan sallah daki-daki, suka ce wajibi ne akan mai sallah ya fuskanci alƙibla, sannan ya kabbarar harama, ya yi niyyar sallah a zuciyarsa, sannan ya ɗaga hannayensa zuwa daidai da kafaɗinsa ko kunnuwansa ya ce Allahu Akbar, sannan sai ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu akan ƙirjinsa, ko kuma ya riƙe hannun hagu da hannun damansa. Daga nan sai mai sallah ya sunkuyar da kansa ya kalli wurin sujadarsa, ya yi addu'ar buɗe sallah da ɗaya daga cikin addu'o'in da suka zo, ya ce subhanaka Allahumma bihamdik, tabaraka ismuk, wa ta'ala jadduk, wa la ilaha ghairuk. Bayan haka sai ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan jefaffe, ya yi bismillah a ɓoye, ya ce Bismillahir rahmanir rahim kafin ya fara karatun Fatiha kenan. Idan ya gama sai ya ce amin. Daga nan sai mai sallah ya karanta sura daga cikin Alƙur'ani ko wani abin da ya sawwaka daga gare shi a rakawoyin biyun farko, ya bayyana karatu a sallar asuba da rakawoyi biyun wato farko na sallar magariba da isha'i. Bayan ya gama karatu sai mai sallah ya ɗaga hannayensa ya yi kabbara, ya yi ruku'u, ya sanya hannayensa akan gwiwoyinsa, ya buɗe yan yatsunsa kamar zai damƙe gwiwoyinsa, ya daidaita bayansa da kansa, sannan ya ce subhana rabbiyal azim har sau uku. Daga nan sai ya ɗago, sawa'un liman ne ko wanda yake shi kaɗai, yana mai cewa sami Allahu liman hamida, ya ce wato kowa da kowa kenan, rabbana wa lakal hamd mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. An so ya ɗora hannayensa akan kirjinsa kamar yadda yi kafin ya yi ruku'u. Bayan haka sai mai sallah yi kabbara ya tafi zuwa ga sujada, ya zama farko abin da zai fara sauka akan ƙasa gwiwoyinsa, sannan hannayensa, sai goshinsa da hancinsa, ya shimfiɗa tafukansa akan ƙasa, wato ya sanya su daidai da kunnuwansa ko kafaɗunsa, ya sanya in yatsun hannayensa su kalli alƙibla, ya daga tsintsiyar hannunsa daga ƙasa, ya nisantar da datsansa daga gefensa, yana nisantar da cikinsa kuma daga cinyoyinsa, ya ce subhana rabbiyal a'la sau uku, ya yawaita addu'a a cikin sujadarsa, sannan ya ɗago kansa yana mai kabbara, kada ya ɗaga hannayensa, ya zauna yana mai shimfiɗa ƙafarsa daga hagu, ya kafe ta da dama, ya sanya in yatsun ƙafafun nasa su kalli alƙibla, ya ce Allahumma ghfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Sannan ya yi kabbara ya yi sujada ta biyu kamar yadda yi ta farko. Kafin mai sallah ya tashi zuwa raka'a ta biyu, zai zauna ɗan kaɗan, zaman da ake kiransa da jilsatul istiraha, sai ya tashi zuwa raka'a ta biyu yana mai kabbara mai dogara akan hannayensa. Sannan sai ya sallaci raka'a ta biyu kamar yadda ya yi ta farko, sai dai ba zai faɗi addu'ar buɗe sallah ba. Idan mai sallah ya gama raka'o'in biyun farko, sai ya dauna don yin tahiyyar farko, yana mai shimfiɗa ƙafarsa ta hagu, ya kasa ta dama, ya sanya hannayensa akan cinyoyinsa, ya shimfiɗa hannunsa na hagu, ya kame ɗan ƙaramin ɗan yatsansa da mai bi masa, ya haɗa na tsakiya da babban ya riƙe, ya ɗaga ɗan yatsansa manuniya ya yi nuni da shi, ya yi tahiya, ya riƙa kallonsa yana cewa attahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Idan mai sallah ya ji zafi yayin da ya yi zaman da ake so a yi tahiya a tsakanin sujada biyu, to babu laifi ya yi zaman da zai iya, saboda wahala tana kawo rangwame a musulunci. Idan sallar ta fi raka'a biyu, to sai ya miƙe yana mai kabbara, ya ɗaga hannayensa yayin kabbarar, kuma ba zai karanta komai ba a sauran raka'o'in sai Fatiha kaɗai. Ya zauna a harɗe a tahiyar ƙarshe, ma'ana ya zuro ƙafarsa ta hagu daga ɓangaren damansa yana mai shimfiɗa ta, ya zauna a kan mazaunarsa, ƙafarsa ta dama kuma ya kafe ta, ya faɗi abin da ya zo a tahiya ta farko, ya ƙara a kai da cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sunna ne yayi addu'ar da ta zo a hadisin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda yake cewa: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. A ƙarshe mai sallah zai yi sallama a damansa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, a hagu ɗinsa ma haka nan. Abin da ya gabata na yadda ake sallah ya zo a hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda ya zo a cikin Muslim, yake cewa Aisha ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana buɗe sallah da kabbara, karatu kuma da alhamdulillahi rabbil alamin. Hakanan ya kasance idan ya yi ruku'u baya ɗaga kansa sama kuma baya sunkuyar da shi ƙasa, sai dai yana sanya shi tsakanin haka. Idan ya ɗaga kansa daga ruku'u baya sujada har sai ya daidaita a tsaye. Hakanan idan ya ɗago daga sujada baya komawa sujada har sai ya daidaita a zaune. Ya kasance yana faɗin tahiya a dukkan tsakanin raka'o'i biyu. Hakanan ya kasance yana shimfiɗa ƙafarsa ta hagu ya kasa ta dama a zaman tahiya, kuma ya hana zama irin na shaiɗan, wato zama akan dugadugai, kuma yana hana mutum ya shimfiɗa tsintsiyar hannunsa kamar yadda dabbobi suke yi. Yana cike da sallah da sallama, wato kenan yana cikewa da sallah da sallama. Bayan gama sallah zai zauna don yin zikirin sallah. Daga cikinsa akwai faɗin astaghfirullah so uku, da faɗin Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, da faɗin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana't wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, da kuma faɗin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu as-sana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Kamar yadda yake sunna ne faɗin subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar sau 33. Cikon nadarin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahu mulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, da karanta ayatul kursi da qul huwallahu ahad da falaki da nasi. Daga cikin zikiran sallah wanda ake yi a bayanta akwai faɗin Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kuma an sunnanta faɗar wannan addu'ar bayan sallar kowace asubahi: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. A cikin dukkan abin da ya gabata, mace da namiji duk ɗaya ne, domin babu wani dalili da ya keɓance ta daga wasu ayyuka daban. Wasu daga cikin hukunce-hukuncen sallah. Malamai sun yi filla-filla da siffar sallah da ta gabata a dunkule, sun cika littattafan fiƙihu da sharhi mai yawa a kanta. Daga cikin abin da suka ce, baya halatta a yanke niyya ana cikin sallah. Wanda duk ya yi niyyar yanke sallah, wato fita daga sallah, to sallarsa ta ɓaci, ya wajaba ya sake ta sabuwa. Kuma suka tabbatar da cewa duk wanda ya yi niyyar sallah nafila, to baya halatta a mayar da ita sallar farilla alhali yana cikin sallar. Wanda kowa ya niyyar sallar farilla shi kaɗai, sai mutane suka zo masa, to ya halatta ya canza niyyarsa zuwa nafila ya ƙarasa raka'a biyu. Sannan sai ya yi sallama ya yi sallah jam'i tare da mutanen. A ɓangaren karatun Fatiha kuma suka ce wajibi ne akan mai sallah ya karanta ta ko da kuwa shi mamu ne, kuma a cikin sallar da ake bayyana karatu, saboda an karɓo daga Ubada ɗan Samit, Allah ya yarda da shi, ya ce mun kasance a bayan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin sallar asuba, Sai manzon Allah ya yi karatu, kuma karatun ya ɓace masa. Da ya gama sallar sai ya ce, wala Allah kuna karatu a bayan limamin ku ko? Sai muka ce, eh, haka ne ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, kada ku sake aikata haka sai dai Fatiha, saboda babu sallah ga wanda bai karanta ba. Bayan gama karanta Fatiha, sunna ne mai sallah ya ce amin. Liman ne shi ko mamu, ko wanda yake sallah shi kaɗai ne ko jama'a ne. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin, saboda duk wanda amin ɗin shi ta dace da ta mala'iku, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Karatun zuciya kaɗai baya wadatarwa a wajen karanta Alkur'ani ko kabbarori. Lallai ne sai an yi shi da harshe, alal aƙalli a motsa laɓɓa guda biyu yayin karatun. A wajen sujjada, malamai sun ce sharaɗi ne sujjadar ta zama akan gaɓɓai bakwai, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan bawa yayi sujjada sai gaɓɓai bakwai su yi sujjada tare da shi, wato fuskarsa da tafukansa biyu da gwiwoyinsa biyu da ƙafafuwansa biyu. A tahiya kuma sunna ne a yi nuni da ɗan yatsa, saboda hadisin Wa'il ɗan Hujr, Allah yarda da shi, ya ce, sannan na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ɗaga ɗan yatsansa, sai na gan shi yana motsa ɗan yatsan yana addu'a da shi. A cikin dukkan rukunan sallah, malamai sun sharɗanta samun cikakkiyar natsuwa, saboda sallah ba ta inganta in babu ita. Abu Huraira, Allah yarda da shi, ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiga masallaci, sai wani mutum ya shigo ya yi sallah, sannan ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi masa sallama. Sai manzon Allah ya ce bayan ya mayar masa da sallamar, koma ka yi sallah don baka yi sallah ba. Sai ya koma ya yi sallar kamar yadda ya yi a baya. Sannan ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ƙara yi masa sallama. Sai manzon Allah ya ce, wa alaikas salam. Sannan ya ce masa, koma ka yi sallah dan kai baka yi sallah ba. Har ya yi hakan sau uku. Sai mutumin ya ce wa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya wadda tafi wannan kyau ba, ko ya mun? Sai manzon Allah ya ce masa, idan ka tashi yin sallah ka yi kabbara, sannan ka karanta abin da ya sauƙaƙa daga gare ka na Alƙur'ani, sannan ka yi ruku'u har sai ka nutsu kana mai ruku'un, sannan ka ɗago har sai ka daidaita kana tsaye, sannan ka yi sujada har sai ka nutsu kana sujada, sannan ka ɗago har sai ka nutsu kana zaune. Ka aikata hakan a dukkan sallarka, wato ka aikata haka a dukkanin sallarka gaba ɗaya. Sallar roƙon ruwa. Yayin da aka samu fari da ƙarancin ruwa da bushewar idanun ruwa da rijiyoyi, Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa musulmai su yi sallah su nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu da ruwan sama don tausaya musu. Sunna ce mai ƙarfi, saboda hadisin Abdullahi ɗan Zaid, Allah yarda da shi, ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fita zuwa wajen sallah, sai ya roƙi Allah shayar da ruwa, ya fuskanci alƙibla, ya juya mayafinsa, ya yi sallah raka'a biyu. Sunna ne a gabatar da wa'azi da tunatar da mutane kafin a yi ta, a faɗa musu abin da zai tausasa zukatansu, a tuna musu tuba daga zunubai da mayar da kayan zalunci zuwa ga masu su, saboda saɓo sababi ne na hana ruwa, tuba da istighfari kuwa sababi ne na amsa addu'a da samun alheri da albarka. Haka nan liman ya kwaɗaitar da su akan sadaka, saboda sababi ce ta samun rahama. Sunna ne a yi sallar roƙon ruwa a fili ba a masallaci ba, saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi. Za a yi raka'a biyu ba tare da kiran sallah ba ko iƙama, a bayyana karatu a cikinsu. Zai kabbara bakwai bayan kabbarar harama a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu zai kabbara biyar banda kabbarar ɗagowa daga sujada. Mai sallar zai ɗaga hannayensa sannan ya gode wa Allah, ya yabe shi, ya yi salati ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a tsakanin waɗannan kabarbari. Bayan gama sallah, liman zai yi huɗuba guda ɗaya, zai yawaita istighfari da karatun Alƙur'ani a cikinta, sannan yin addu'a da addu'o'in da aka samo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tare da naci da bayyana ƙasƙantar da kai da nuna buƙata da ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya ɗaga hannayensa sosai a wajen addu'ar. Liman zai fuskanci alƙibla, ya juya mayafinsa, ya mayar da na ɓangarensa dama a hagu, na hagu a dama, ya tsaya ya yi ta addu'a tsakaninsa da Ubangijinsa. A sanya ranar da za a fita don yin sallar saboda mutane su shirya, kuma a fita a cikin nutsuwa da tsoron Allah da ƙanƙan da kai da bayyana tsananin buƙata ga Allah. Saboda haka ba a sharɗanta yin ado da sanya turare ba saboda ita. Abdullahi ɗan Abbas yana siffanta fitar manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, zuwa ga sallar roƙon ruwa, inda yake cewa haƙiƙa manzon Allah ya fita ba a cikin ado ba, yana mai ƙasƙantar da kai da komawa ga Allah, har ya zo wurin da ake sallar. Idan Allah ya amsa ƙasƙantar da kan musulmi ya saukar da ruwa, to ana son a ɗan tsaya a cikinsa a farkon saukarsa, kamar yadda ya zo a hadisin Anas, Allah yarda da shi, ya ce ruwan sama ya same mu muna tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai ya yaya rigarsa har ruwan saman ya taɓa shi. Sai muka ce, ya manzon Allah, me yasa ka aikata hakan? Sai ya ce saboda ruwan bai daɗe ba da rabowa daga wajen Ubangijinsa maɗaukacin sarki. Sallar kisfewar rana da wata. Daga cikin ayoyin Allah masu girma akwai wata da rana, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana tsoratar da bayinsa da kisfewarsu saboda abin da ya zo a cikin hadisi. Allah yana tsoratar da bayinsa da su, idan suka kisfe to ku tafi zuwa ga sallah, saboda rana da wata ba sa kisfewa don mutuwar wani ko rayuwarsa kaɗai, su ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Idan aka samu kisfewa, to sunna ne a yi sallah, saboda faɗin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, haƙiƙa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa kisfewa saboda mutuwar wani ko rayuwarsa. Don haka idan kuka ga haka, ku roƙi Allah, ku yi kabbara, ku yi sallah, ku yi sadaka. Lokacin sallar kisfewa yana farawa ne daga lokacin da aka samu kisfewar zuwa ƙarshenta, kuma wajibi ne mai sallah ya ƙarasa sallarsa ko da kuwa kisfewar ta tafi. Ba a kuma maimaita sallar idan an gama, ko da kuwa kisfewar ba ta tafi ba. Yadda ake yin ta shine za a kira mutane zuwa gare ta da cewa as-salatu jami'a. Idan suka taru, sai liman ya yi musu sallah raka'a biyu masu tsawo, zai bayyana karatu a cikinsu. A raka'ar farko zai karanta Fatiha da sura mai tsawo, sannan ya yi ruku'u, ya tsawaita ruku'un, sannan ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Sannan ya karanta Fatiha da sura mai tsayi amma wadda bata kai ta farko ba. Sannan sai ya yi ruku'u, ya tsawaita ruku'un ƙasa da na farko, sai ya ɗago yana mai cewa sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Sannan sai ya yi sujada biyu masu tsawo, zai zauna a tsakaninsu ba tare da ya tsawaita zaman ba. Sai kuma ya tashi zuwa raka'a ta biyu yana mai kabbara, ya yi raka'a ta biyu kamar yadda yi ta farko, wato wajen tsayuwa da ruku'u da sujada, sai dai kada ta kai tsawon ta farko. Sannan sai ya zauna ya yi tahiya, ya yi sallama. Nana Aisha, Allah yarda da ita, ta ruwaito mana yadda ake yin ta, ta ce rana ta kisfe a zamanin manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Sai manzon Allah ya yi wa mutane sallah, ya tsaya ya daɗe a tsaye, sannan ya yi ruku'u, ya daɗe a ruku'u, sai ya ɗago ya daɗe a tsaye, amma bai kai tsawon wato tsayuwa ta farko ba. Sannan sai ya sake yin ruku'u, amma bai kai tsayin na farko ba, sai ya yi sujada, ya daɗe a cikin sujada. Haka ya aikata a raka'a ta biyu kamar yadda ya yi a raka'a ta farko. Sannan ya juyo wajen mutane a lokacin rana ta yayi, ya yi wa mutane huɗuba, ya gode wa Allah, ya yabe shi. Sannan ya ce haƙiƙa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa kisfewa don mutuwar wani ko rayuwarsa. Idan kun ga haka, ku roƙi Allah, ku yi kabbara, ku yi sallah, ku yi sadaka. Sunna ne a yi sallar kusufi a cikin jam'i, amma babu laifi idan kowa ya yi tashi shi kaɗai.
Haka ma sunna ne a yi ta a masallaci, kuma babu laifi mata su fito zuwa wajen sallar. Haka nan ma sunna ne a daɗe a tsayuwarta da ruku'unta da sujadarta, sai dai in ranar ko watan ya yaye sai a taƙaita ta. Sunna ne raka'ar ta biyu ta fi ta farko gajarta a wajen tsayuwarta da ruku'unta da sujadarta, kamar yadda yake sunna ne a yi wa'azi bayanta da tunatar da mutane ikon Allah da bayanin hikimar kisfewar rana ko wata, sannan da kwaɗaitarwa wajen aikata ɗa'a da barin saɓo. Sunna ne yawaita addu'a da ƙanƙan da kai da neman gafara da yin sadaka da sauran ayyuka na gari har Allah ya yaye abin da ya samu mutane. Sanin dalilin yin kusufi ta hanyar ilimin zamani baya kora cewa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah da Allah yake tsoratar da bayansa da su. Ba a sharɗanta yin sallar kusufi ba saboda kawai samun labarin za a yi har sai an gan shi ƙuru-ƙuru. Haka kuma ba a rama sallar kusufi idan ba a san da kusufin ba sai bayan tafiyarsa, kamar yadda ana yin sallar kusufi a cikin lokutan da aka hana yin sallah a cikinsu. Ana samun raka'a a sallar kusufi da riskar ruku'in farko. Duk wanda ruku'in farko ya kubuce masa amma ya samu na biyu, to raka'ar ta wuce shi, sai ya rama ta bayan liman ya yi sallama kamar yadda aka yi ta. Rukunan sallah da wajibanta da sunnoninta. Malaman fiqh sun kasa sallah zuwa rukunai da wajibai da sunnoni. Rukunan sallah su ne niyya da tsayuwa a sallar farilla idan akwai ikon hakan, da kabbarar harama, da karatun Fatiha, da ruku'u saba'a, da daidaituwa, da sujada akan gabbai guda bakwai, da zama tsakanin sujada biyu, da zama tsakanin tahiyar ƙarshe, da karatun tahiyar ƙarshe, da salati ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a tahiyar ƙarshe, da sallama, da natsuwa a dukkan rukunai, da jerantawa tsakanin rukunai. Idan mai sallar ya bar wani ginshiƙin rukuni a dukkan abubuwan da suka gabata, to sallarsa ta ɓaci. Sannan ya yi sajada biyu ta rafkannuwa irin na cikin sallah bayan su. Idan kuma ya tuna cewa ya manta rukuni daga cikin raka'a kafin ya isa zuwa wajen irinsa daga raka'ar da ke biye mata, to dole ne a nan ya yi gaugawar komawa ya zo da wannan rukunin da zarar ya tuna. Misali, mutum ne ya manta bai yi ruku'u ba, sai sujada bayan ya kammala karatunsa na sura, sai ya tuna bayan yana cikin sujada, to a nan ya wajaba gare shi ya miƙe ya yi ruku'i, sa'an nan ya kammala sallarsa. Bayan rukunan sallah akwai sunnoninta. Waɗannan sunnoni su ne kabarbarin da ke tsakanin kowane yanayin sallah, da faɗar subhana rabbiyal azim a ruku'u, da faɗar sami Allahu liman hamida ga mai limanci da mai sallah shi kaɗai, amma ba a sharɗanta ba ga mamu, da faɗar rabbana walakal hamd idan an ɗago daga ruku'u, da faɗar subhana rabbiyal a'la a sujada, da faɗar rabbighfirli tsakanin sujada guda biyu, haka nan da tahiya ta farko da zama domin ita. Idan mai sallah ya bar ɗaya daga cikin waɗannan wajiban da gangan, to sallarsa ta ɓaci kuma ya waje bai maimaita ta. Sai dai idan ba da gangan ba ne, to sallarsa ta inganta, sai ya yi sujadar rafkanuwa guda biyu. Duk abin da kuwa baya cikin sharuɗan sallah ko rukunanta ko wajibanta daga cikin abubuwan da aka ambata na siffofin sallah, to yana cikin sunnoninta. Kenan kamar addu'ar buɗe sallah da isti'aza da basmala, da abin da ya ƙaru akan ɗaya na tasbihin ruku'u da sujada, da abin da ya ɗoro akan karatun Fatiha na karatu, da ɗaga hannu yayin ruku'u, da ɗora hannun dama akan na hagu lokacin tsayuwa kafin ruku'u da bayansa, da ƙura idanuwa akan wajen sujada, da nisanta tsakanin hannaye biyu da ciki da gefe yayin sujada, da dai sauran sunnoni waɗanda barinsu baya tasiri akan ingancin sallah, kuma sujadar rafkanuwa ba ta wajaba saboda barinsu. Idan mai sallar ya yi kokonto bayan idar da sallarsa, to ba zai waiwayi wannan kokonton ba. Amma idan ya yi shakka yayin da yake sallah, to sai ya yi aiki da abin da ya rinjayar, sannan ya yi sujadar rafkanuwa bayan sallah.
Wannan shine abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tabbatar, inda yake cewa idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallah, to yayi iya ƙoƙarin sa wurin kintatar daidai, sannan yayi sallama yayi sujada guda biyu. Sai dai idan ya kasa rinjayar da ɓangare ɗaya, to abu mafi ƙaranci shine yayi gini akan sallarsa, sai ya ƙarasa sallarsa, sannan yayi sujadar rafkanuwa guda biyu kafin sallamarsa. Misali, idan mutum yana sallar azahar sai yayi shakka shin a raka'a ta biyu yake ko a ta uku, kuma ya kasa rinjayar da ɓangare ɗaya, to sai ya rinjayar da mafi ƙarancin abu, wato ya ɗauka kawai a raka'a ta biyu yake. Kawai ya cike sallarsa ya yi sujada biyu gabanin sallama. Abin da ke nuna haka, faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi inda yake cewa idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa sai bai san ko raka'a nawa yayi ba, shin uku ne ko huɗu, to sai yayi watsi da shakkar, ya gini kai tsaye akan abin da yake da yaƙini a kansa, sannan yayi sujada guda biyu kafin sallama. Hakanan musulmi yakan ƙara ruku'u a sallarsa da mantuwa ko sujada ko waninsu, to idan ya tuna su lokacin da yake kai, ya wajaba ya koma ya bar su, sannan ya cike sallarsa. Amma idan sai bayan ya gama su ya tuna, to sai ya cike sallarsa kawai, kuma babu wani damuwa a kansa. Sai dai a dukkan waɗannan yanayin guda biyu zai yi sujadar rafkannuwa bayan sallama. Dalilin haka shine hadisin ɗan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallar azhar raka'a biyar, sai aka ce da shi shin an yi ƙari ne a cikin sallah? Sai ya ce menene kuma ya faru? Sai aka ce ai kayi ƙari raka'a biyar, sai yi sujada biyu bayan sallama. Idan mai sallah yayi sallama kafin ƙare sallah kuma bai tuna ba sai bayan dogon lokaci, to sai ya maimaita sallar daga farko. Amma idan ya tuna bayan gajeren zango kamar mintuna 2 ko 3, to zai iya ƙarashe sallarsa sai ya yi sujadar rafkanuwa bayan sallama. Yana wajaba akan mamu yayi koyi da liman a sallarsa ta jam'i cikin sujadar rafkanuwa, ko da kuwa ya riske shi ne bayan gabar rafkanuwar. Idan rafkanuwa biyu suka haɗu akan mai sallah, lokacin ɗaya bayan sallah ne, ɗaya kuma gabaninta, to a nan zai yi sujada ɗaya ne kawai kafin sallama.